Ga dama a lokacin da suka ga dama. Ba haka ba ne. Soyayya ibada ce, ƙiyayya ma ibada ce, kamar yadda za mu ji a cikin sauran hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar. Da haka dole ne ka so Allah sama da komai, sama da kowa, kada ka haɗa shi da komai, kada ka haɗa shi da kowa. Me ake nufi da ka so shi? Shine ka fifita komai nasa akan na kowa, shine soyayya. Musamman a inda nasan ya ci karo da na waninsa. Allah ya ce, wane ma ya ce, kuma maganar biyu ta ci karo, to a nan ake gane wa ka fi so. In ka zaɓi na Allah, to Allah ka fi so. Amma in ka zaɓi na wane, to wane ka fi so, ko shakka babu. Domin ita soyayya, biyayya ita take bayyanar da ita. Biyayya ita ce abin da ake fassara soyayya da shi a zahiri. Da wane zai kwana yana cewa ina son wane, amma baya bin sa, ƙarya yake, da baki ya faɗa amma ba gaske yake ba. Da haka ita soyayya biyayya ce. Shi yasa malamai masu hikima da azanci da bincike suka ce ayoyin da suka ce abu manzon Allah a Qur'ani sun fi ayoyin da suka ce a so shi. To amma abin da ake nufi, biyayyar ita ce ai soyayya. Wannan shine fassara ta masu hankali, fassara ta Qur'ani. Shi yasa Allah kansa da waɗansu suka ce suna son sa, sai ya ce to mu gani a ƙasa, ku yi biyayya ga abin da na turo, shine zai tabbatar da kuna so. A ayatul mahabba, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Inda gaske kuna son Allah to ku bi ni. Biyayya ita ce soyayya. To shi yasa ayoyi da yawa na Qur'ani sai a ce abu Allah, abu manzan Allah, abu manzan Allah, abu Allah. Abin nufi a so su a aikace ba a magance ba, ta hanyar biyayya, yi na yi, bari na bari. Yasa wani balarabe yake fassara soyayya a cikin baituttukan waƙa, ya ce qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha billahi sifhu wa la tanqus wa la tazid. Fa qultu law kana rahana al-maut min zama'in fa qultu qif an wurudil ma'i lam yarid. Wa wata masoyiya ce take tambayar abokin saurayinta yadda wane yake zuwa ya makance ya marairaice ya ta cewa yana so na, dan Allah kai ne abokinsa, gaya min tsakani da Allah, da gaske yake so na ko ƙarya yake? To shi kuma sai zai gaya mata zurfin soyayyar da shi masoyin nata yake mata. Ta ce qalat, ta ce wa qad sa'alat, a lokacin da take tambaya an hali ashiqiha, game da halin masoyinta, ta ce da abokinsa billahi na gama ka da Allah, sifhu, siffanta min yadda yake so na, wala tanqus wala tazid, kar ka dada kar ka rage. Yace fa qultu, sai ni nace da ita, law kana rahanal maut min zama'in, dawa ne zai kusa mutuwa saboda kishirwa, makwarwar ruwa ɗaya yake buƙatar ya sha ya rayu, wannan makwarwar ruwan ƙwaya ɗaya ita za ta ceci rayuwarsa. Fa qultu, da zaki ce da shi kif, tsaya, an wurudil ma'i, kar ka sha wannan ruwan. Yace lam yarid, wallahi ba zai sha ba, sai dai ya mutu. To kaga wannan bayyana soyayya ne, amma sai aka yi bayanin me? Biyayya, saboda ita biyayya ita ce soyayya. Yasa wani ya ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la adatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana ta cika baki da cewa wai kai masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne, amma kuma ayyukanka sun saba wa na Allah, sun saba wa na manzon Allah. Inda a ce kai masoyin Allah ne na gaske, inda a ce kai masoyin manzon Allah ne na gaske, la ada'atahu, da an ga kane musu biyayya. Saboda me? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Masoyin gaske mai biyayya ne ga masoyinsa. Ina ba ta an gane. Da haka soyayya ita ce biyayya. Shi yasa duk wani wanda zai yi kauɗi ya ce wai da aka yi soyayya, yanzu ake soyayya, ƙarya ne. Yanzu da'awar soyayya ake yi. Matan yanzu da mazan yanzu da'awar soyayya suke, ƙarya suke yi. Za a yi shekara kaza ana I love you, a yi pre-wedding pictures, a yi mother's night, a yi kaza kaza, bayan an sha kwaramniyar free call, menene duk. Amma da an zo kwana ɗaya biyu kuma sai ka ji ana uwa ka uba ka. Wannan ita ce soyayya? Amma iyayenmu a da Soyayya suke a aikace, practically, a aikace. A da matan da ba sa kiran sunayen mazajensu saboda me? Girmamawa, wanda wannan yana cikin soyayya. A da mace shimfiɗar da mijinta yake zama, in ta zo aje kwanan shan ruwa a wajen, ko baya nan sai ta cire takalmi ta durƙusa sannan za ta aje ruwan ta tashi. Saboda me? Soyayya. Kar ku ce biyayya kawai, soyayya. Ai biyayya ita ce soyayyar. To da ka da aka yi soyayya, yanzu magana soyayya kawai ake yi, da'awarta ake yi. Shi yasa a da aka yi Majnunu Laila saboda soyayya. Karen unguwar su budurwar sama in ya gan shi sai ya girmama shi. Kare. A wannan shine masoyin gaske ko? To da haka dai son Allah Maɗaukakin sarki da son duk abin da Allah yake so da kuma son wanda Allah ya ce a so, to wannan ibada ne, kuma dole ne a kaɗaita Allah cikin waɗannan. Idan Allah ya ce ka so wane saboda kaza, to dole ka so shi. Idan Allah ya ce ƙi wane saboda kaza, dole ka ƙi shi. Saboda me? Saboda shi Allahn kana son sa sama da komai, sama da kowa. Idan Allah ya ce ai kaza, wane ya ce ai kaza, to alamar kana son Allah ka zaɓi na Allah sama da na wane, kowaye wannan wanan fa. Wannan shine imani.